Assalamu alaikum. Mai saurare, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin. Kuma idan kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Ragon Miji, wanda Maman Mami ta rubuta. Sai kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Ragon Miji babi na uku. Ko bayan fitar Ummi, Falisat kuka ta riƙa yi, ga bacci ya kaurace wa idanunta. Ba abin da take tunani sai fuskar shi da jikin shi. Tana tunanin yadda za su yi rayuwa tare wuri ɗaya, gida ɗaya, kuma ɗaki ɗaya, sannan kuma bugu da ƙari gado ɗaya. Sai asuba bacci ya ɗauke ta. Ummi na gama azkar ta je ta gaida Abba. Yake tambayar ta jikin Fasilat. Da yake wurin shi ta amso maganin, ta ce da sauƙi, ta fita dubo ta. Tana shiga ta tadda ta Fasilat ta buɗe ido. Ummi ta ce, "Ya jikin?" Tana taɓa ta Fasilat ta ce da sauƙi. Ummi ta ce, "Na ji har yanzu da fever ɗin, ki tashi ki sallah, in je in haɗo miki tea ki sha, ki sha magani." Fasilat ta ce, "I'm up." Ummi ta ce, "Kina da pad ne?" Fasilat ta ce, "I, amma bai da yawa." "Ok, an jima zan ba Mubarak ya siyo miki wata. Tashi ki je ki kintsa ko kin ji daɗin jikinki." Fasilat ta ce, "To." Ta miƙe, Ummi ta ga har tangaɗi take. Ummi ta ce, "Za ki iya wankan kuwa?" Fasilat ta ce, "I." Ta fara bin bango, Ummi ta kama ta ta kai ta toilet, sannan ta yi kicin. Ɗaiɗai da ɗaiɗai ‘yan uwanta suka riƙa shigowa suna mata ya jiki kafin su bar gidan. Shi ko Mubarak har da hawaye, dan ba ƙaramar shaƙuwa suka yi da ita ba. Bayan ta sha tea ɗin da magani ta koma ta kwanta. Can wajen 12 FM, Ummi na ta aikata aikacenta, wani yaro ya zo ya ce ana kiran Fasilat. Ummi ta ɗan yi jim sannan ta ce, "Ga sanan zuwa." Yaro ya je ya kai sako. Ita ko Ummi ta shiga ɗakin Fasilat, har lokacin tana bacci. Ummi ta fara tashinta tana kiran sunanta. Fasilat ta buɗe ido tana kallon Ummi. Ummi ta ce, "Ki daure ki tashi ki ɗan kintsa, ga Khalil can ya zo." Fasilat gabanta ya bada wani dum. Ta san da ta ce ba ta iya ran Ummi zai ɓaci. Dan dole ta miƙe tsaye. Ummi ta ce, "Za ki iya ko?" Fasilat ta ce, "I." Ta jawo hijab har ƙasa ta saka. Ai gwara ta je ba ta ƙara ganin shi. Maybe jiya ba ta yi masa kallon tsabba. Tana saka hijab ɗin ta fita, Ummi ta girgiza kai tana kallon yadda take tafiya a kasalance. Fasilat na fita ta gan shi a zaune kan roba robar shi. Kallo ɗaya ta yi mashi ta ɗauke idanunta. Jikin bango ta jingina, kanta na kallon sama, ta jija baki saboda mararta da ta murɗa. Shi ko yana ganin fitowar ta ya miƙe tsaye yana gyara riga. Ganin ta jingina a bango tana yamutsa fuska ya sa shi jin ba daɗi. Ba komai ya sa Fasila ta ɗauke kai ba sai dan ganin ƙara jiya da yau. Shadda ce jikin shi fara ƙwal, ya kawo farar hula a kanta, ga takalmi fari. Waye ga balbela? Shi gashi baki, abin sai ya dagule. Ita da ta fito ganin canji sai ta ga gara jiya. Shaddar sai sheƙi take tsabar fari. Shi ko bai samu ganin fuskarta ba saboda kan tana facing up. Ganin sun kusa minti 3 ya sa shi cewa, "Barka da fitowa." Ba tare da ta sauke kanta ba ta ɗan juya shi ta zuba mai jajayen idanunta wanda suka kumbura saboda rashin barci da kukan da ta sha. Ya ce, "Subhanallah, Fasilat, lafiya kike?" Ta juya sannan ta ce, "Ban lafiya." Cikin jimami ya ce, "Me ya same ki?" Ta ce, "Fever," tana taɓa baki. Ya ce, "Ayya." Da ƙarfi wadda ta sa sai da ta miƙe daga jikin bango saboda yadda gabanta ya faɗi. Ya ci gaba da cewa, "Allah shi sauwaƙe shi baki lafiya." Fasilat kamar ta ɗora hannu a ka ta sa ihu haka take ji. Ashe ba ƙaramar illa take so ta yi wa kanta ba, ko magana bai iya ba. Shi ga Bahaushe. Wani abin da ta ɗan lura da shi shine kamar maganar shi daga hanci take fitowa. Ya katse mata tunani da cewa, "Ga wannan." Ta kai kallonta ga ledojin da yake miƙo mata, ɗaya babba ɗaya ƙarama. Dan dole ta miƙa hannu ta amsa. Can ciki ciki ta ce, "Na gode." Yi kamar bai ji ba, sai ma ya ce, "Dama zuwa ne mu gaisa. Gashi ba kya jin daɗi, yanzu ni zan tafi, sai mun yi waya. Ga waya nan da sim da komi." Ba tare da wata murna ba ta kalli ledar hannunta ta yamutsa fuska. Ya ce, "Sai an jima, a gaida Ummi." Ta juya kawai ta shige gida tana saƙa da warwara. Yadda za ta kuma ganin shi in ya dawo, don kullum ƙara gano munin shi take yi. Tana shiga gidan Ummi ta yi shimfiɗa kan barandar gidansu, kafafunta a miƙe tana huce gajiyar hidimar da ta sha. Ta je ta kwanta kan kafafunta. Ummi ta ce, "Sannu Fasilat, ko dai mu tafi asibiti?" Ta girgiza kai. Ummi ta kai dubanta ga ledojin da suke zube, ta jawo su tana faɗin, "Shi ya baki wannan?" Fasilat ta ɗaga kai idon tana kawo ruwa, ba tare da Ummi ta dube ta ba ta fara buɗe ledojin. Ɗaya cosmetics ne. Dangin su perfume, su mai, roll on, powder, irin big pack ɗin nan wadda zaka samu su concealer da foundation da jambaki duk a ciki, sai lip gloss.
Ɗayar kuma waya ce ciki mai suna Infinix Hot 6. Ummi ta ce, "A'a, masha Allah, Allah ya sa alheri. Fasilat, kin ga kaya ko?" Fasilat da duk abin da za a ɗaga wani ƙululu ke tokare mata makoshi ta ce, "Um." Ummi ta ce, "To ga waya Fasilat, tunda wayar ki ta samu matsala har yau Alhaji babba bai aiko da wata ba, to ga Khalil ya hutar da shi." Fasila ta miƙe tsaye za ta wuce ɗakin ta don ta gaji da jin maganganun Ummi. Kai wayar ta fara ringin. Ummi ta ce, "Zo zo zo, gashi har ya kira, ashe a buɗe take." Fasila ta koma ta amsa kamar za ta yi kuka ta shige ɗaki. Tana shiga ta danna ta aki duk ringin ya tsaya. Ummi duk a tunaninta Fasilat ta ɗauki wayar ne. Kiran na yankewa shiru bai sake kira ba. Fasilat ta taɓa baki ta haye gado tana tunanin rayuwar da za ta yi nan gaba. Hannunta ta ɗora kan ƙirjinta ta ji yadda yake pat pat pat, ta fara hawaye. Khalil bai koma gida ba sai 2 FM, dan daga nan school ya wuce. Yana shigar da mashin ɗinsa yi hanyar ɗakinsa. Hajiya Saratu da ke alwala za ta yi sallah ta bar alwalar tana bin bayan shi da kallo har ya kusa shigewa. Hajiya ta ce, "Kai, zo nan Khalil." Ya jiyo ya isa wurinta. Nan slab ɗin ɗakin ta da take kai a nan ya zauna tana kallon shi ta ce, "Lafiya kake? Naga ka dawo haka kamar marar lafiya." Ya cire hular kan shi yana fifita ya ce, "Hajiya, na je gidan su Fasilat. Na same ta bata da lafiya sosai." Hajiyar ta ce, "Sai aka yi yaya?" Ya ce, "Shine nake ji ni ma bani lafiya." Hajiya Saratu ta yi kasake tana kallon shi. Shi kuma da gaske ke maganar shi. Hajiya ta ce, "To Allah ya sauwaƙe. Saboda ba ta lafiya shine kake wannan yaushin kamar ba namiji ba. Tashi da Allah ka ban wuri." Maimakon ya tashi sai ya ce, "Hajiya, yaushe zaki je ki ganta?" Ta banka mai harara, "Sai ran da na shirya." "To me zai hana ki je yau?" Cikin haushi ta ce, "Saboda ban ga dama ba." Zai ƙara magana ta ce, "A'a da Allah ƙyale ni, fita zan yi yanzu. Idan na dawo zan biya in gano ta." Ya ce, "Tom." Ya miƙe zagadai zagadai ya shige ɗakin shi. Wata kan jiya daga jiya zuwa yau Fasilat ta zama wani ɓangare na cikin jikin shi. Ku ji fa, kun san irin su da saurin shiga hannu. Wayar shi ya fiddo a aljihu ya ƙara kiranta bata ɗauka ba. Fasilat lokacin ma bata san inda kanta yake ba dan gaba ɗaya masassara ta rufe ta. Tana cikin bargo tana kirma. Lokacin ma Ummi na wurin ta zaune tana jiran Abba ya zo su tafi asibiti. Ko da kiran ya tsinke ajiye wayar yayi, shi a ka'idar shi baya miss call biyu. Audu ka'ida kenan. Hun shi fa ba ordinary mutum ba ne, shi rayuwar shi daban take da yadda aka saba gani. Ku dai ku biyo mu mu ji tasu salon soyayyar. Abba na zuwa Ummi ta kama Fasilat da taimakon ƙaninta Abdul saboda ko tafiya ba ta iya yi, ga zazzaɓi, ga ciwon mara, ga tension, abin da yawa. Har cikin mota aka saka ta. Babansa yana da mota amma ta kwana biyu sai dai bata yi tsufa can can ba. Yayan Abba wanda sunansa Salisu suna kiran shi da Baba Babba, Ummi kuma na kiran shi Alhaji Babba, mutum ne mai kirki da arziki, duk da ba wani arziki ne mai yawa ba amma ba laifi tunda yana da zuciyar taimakon yan uwansa. Shi ya kai su Ummi Haji ya siya wa Abba mota, shi ne ya ɗauki nauyin karatun yayi Umar, kuma a gidansa yake zaune a Neja Republic ɗin da yake shi. Shi Alhaji Salisu shi ma ɗan kasuwa ne, yana yawan zuwa can, shi ne ya yi aure kuma ya bar matar a can ƙasar. Shi kuma Abba tuni ya daina zuwa Nijar ɗin, iyakar shi nan gida Najeriya. Duk da Ummi can duk ilahirin danginta suke, amma Alhaji bai bari ya zauna a wani gida ba sai a gidan shi. Wannan kenan. Mai saurari, na yi mistake a babu na farko da na biyu, Neja na ce saɓanin Nijar. Nijar yake ba Neja ba, Nijar ne. Asibiti suka kai ta, da zuwan su aka sa mata ledar ruwa. Bayan allurai da aka mata sai bayan la'asar ta farka. Likita ya shigo yana tambayar ta me ke damunta yanzu. Jiki ba kwari ta ce, "Ciwon mara na nan." Ta faɗa tana nuna saitin zuciyarta. Likitan ya ɗan ƙura mata ido ta gilas sannan ya yi 'yan rubuce-rubuce. Ya juya wurin Ummi da ke tsaye tana jin duk abin da ke faruwa ya ce, "Hajiya, ire-iren ciwon maran nan in ba aure aka yi wa yaran ba zai yi wuya ya bar su. Sannan batun ciwon heart ɗin rashin cin abinci ne da isasshen bacci, wannan ke sa ulcer ke kama mutum wuf ɗaya. Sai a kiyaye duk abin da na faɗa, banda abu mai tsami ko yaji ko mai da yawa, a riƙa bata abinci akai-akai." Ya juya bayan ya gama jawabin yana ƙara kallon Fasilat. Ummi ta ce, "Insha Allah za a kiyaye, kuma an kusa yin bikin ta ma." Likitan ya miƙe tsaye yana gyara takardun hannun shi, shi da har ya fara tunanin ya samu ta uku. Matan shi biyu ya killace a gida, dukansu farare ne tas, don yana da gurin ajiye fararen mata, kuma dukansu a asibiti suka haɗu, ɗaya ma ƙauye take.
Daga amai da gudawa ya aure ta. Fita daga ɗakin yayi yana faɗin, "Allah ya sauwaƙe." Ko da Abba ya dawo hospital ɗin, samu yi an sallame su, don lokacin kusan 6:40. Ya biya bill suka wuce gida. Bakin wani pharmacy suka tsaya, Abba ya shiga ya siyo magungunan da aka rubuta musu, sannan suka wuce. Suna isa, Ummi ta kama Fasila suka fito har zuwa ɗakinta, ta kwantar da ita. Malt da milk ta haɗa mata. Ta sha, ta sha magunguna, ta kwanta. Ba daɗe ba bacci ya ɗauke ta. Can ana kiran sallar isha'i sai ga Hajiya Saratu kamar daga sama tana sallama. Ummi da fitowar ta wanka kenan ta amsa tana mata marhaba. Hajiya Saratu ta shiga, Ummi ta mata iso har ɗaki. Bayan sun gaisa take tambayar Ummi ya mai jiki. Ummi ta ce da sauƙi, ɗazun nan ma aka sallamo mu daga asibiti don sai da suka saka mata ruwa. Hajiya Saratu ta ce abu bai yi daɗi ba, Allah ya sauwaƙe ya bata lafiya. Ai tun ɗazun na so zuwa, sai kuma na makara wajen fitar diyar ƙanwata ta haihu, shine muka tafi suna. Tun ɗazu ina ta so na taho, sai yanzu Allah ya yi. Ina roƙon Allah ya bata lafiya. Ummi ta ce amin. Hajiya Saratu ta ce tun da Khalil ya koma na gane ba lafiya ba, dan kamar kwai ya fashe masa a ciki haka yayi. Ummi ta yi dariya, Khalil kenan, ai ɗazun da ya zo ya cika Fasilar da abin arziki har da suwaya a cikin kayan. Allah ya ƙara buɗi na alheri. Hajiya Saru ta ce amin amin, bari na je na duba ta na wuce gida. Suka miƙe suka fita zuwa ɗakin da Fasilat ke kwance. Har lokacin tana bacci. Ummi ta ce bata tashi ba, kila cikin drugs da aka bata akwai na saka bacci ciki. Hajiya ta ce to ni zan wuce, Allah ya ƙara bada lafiya. Ummi ta ce amin. Tana mata tattaki zuwa bakin ƙofa, sai da suka kai can Ummi ta dawo ta shige ɗaki ta ida shiryawa sannan ta fito. Ana gama isha'i duk suka hallara. Ummi ta kawo musu babbar kular da take zuba musu abinci, sai plate da spoon suka zuzzuba. Kowa ya baje akan tabarma, kowa ya ɗibi nashi suka fara ci. Mubarak ya ce, "Ummi, ni dai na ƙoshi tunda yaya ba ta lafiya." Ummi ta ce, "Haba ɗan auta na, ka daure ka ci, ga Fasilar can tana cin nata ita ma." Ya ce, "Da gaske Ummi?" Ta ce i, kai sauri ka gama cika cikinka sai ka je wurinta. Ya ce to, ya fara buga loma. Su Ummi ba su daɗe da barin ɗakin ba ta farka, ba laifi masassaran ta sauka, tun asibiti ciwon ma ya lafa, sai dai ciwon da zuciyarta ke mata. Ba a jima ba ta ji wayar tana vibrate, ta ja dogon tsaki kamar ba mara lafiya ba. A fili ta ce, "Dan wahala." Hajiya Saratu na isa gida take ba wa Khalil labarin, ta ce ashe haka Fasilat ke jin jiki, ummansu ta ce ɗazun har sai da aka kwantar da su asibiti. Ya ce, "Hajiya, suna asibitin yanzu?" Ta ce a'a, an sallamo su, a gida na same su. Ya tashi tsaye, daga shi sai jallabiya, ga zungureriyar tasbahar shi yana ja, ya ce, "Bari na dawo Hajiya." Hajiya na kallon shi ta ce, "Ka dawo nan, ina za ka?" Ya ce, "Yanzu zan dawo fa Hajiya, gidansu zan je." Ta ce, "Kai baka da hankali da zaka je gidansu yanzu?" Kawai ya juya, "Sai na dawo," ya fice. Ni ko na ce, "Hajiya bar shi, kin san dogo dama bai cika hankali ba." Ya fita babur ɗin shi ya ja akan hanya, ya tsaya wata supermarket ya siyi su lemu da su Hollandia da malt da shortcake da big biscuit. Gefen shagon ya siyi fruit irin su orange, banana da pineapple. Da ya wuce gidansu lokacin kusan ƙarfe 10 FM, don har sun kulle gida. Yi fakin mashin ɗinsa ya fara kwankwasa gidan. Bai daɗe da fara kwankwasawa ba Ishaq ya fito, bai ma san shi ba. Haka nan ya ce masa, "Ina yini?" Khalil ya ce, "Lafiya lauya, mai jiki?" Ishaq ya ce, "Da sauƙi." Khalil ya ce, "Allah shi ƙara afuwa, ga wannan ka kai mata." Ya mika masa ledar. Ishaq ya amsa ya ce, "In juwa za a ce?" Ya ce, "Khalil." Ishaq ya juya ya saka sakata ya shiga cikin gidan. Abu da yake zaune shi ma ya ce, "Waye ne?" Ishaq ya ce, "Ya ce Khalil ne, kuma ya bada wannan, ya ce a bata." Abba ya ce, "Kai ma Ummi, tana can wurinta." Ya juya zuwa ɗakin Ummi. Ummi kaɗai ya tadda tana gyara wa Fasilat gado, ita kuma tana toilet. Ya ce, "Ummi, gashi in ji Khalil ya ce yana gaida mai jiki." Ummi ta ce, "Oh, cikin daren nan ya taso, to kawo." Ta amsa ta ajiye, shi kuma ya fita. Ba a jima ba Fasilat ta shigo ɗakin. Wajen wardrobe ɗinta ta wuce ta kintsa kanta, sannan ta dawo ta zauna kan bed. Ummi ta ce, "Ga kayan marmari an kawo, me zaki sha?" Fasilat ta ce, "Na ƙoshi Ummi, ruwan zafi kawai nake so in sha." Ummi ta ce, "To bari in je in haɗa miki, amma ki tashi, ga ayaba a nan ki ci, ko kaɗan ne, kin san tana rage menstrual cramp." Fasilat ta ce to, ta amsa ba tare da ta yi gardama ba, ta ɓare tana ci tana yamutsa fuska. So mai saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba insha Allah domin jin yadda za ta kasance.